Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a labaranmu na Premier wanda ke zuwar muku a dukkanin sati daga gidajen jarida na MGR Broadcasting da ke haɗa shirye-shirye a kafafen sada zumunta kamar da Facebook, TikTok har ma da YouTube da sauransu. Wasanni da ke ita ma da ke yaɗa shiryarta a kafafen sada zumunta kamar da Facebook, TikTok da sauransu. Inda ni Jabir Musa Isa sarki naku goma mai titi ta nake tare da ku da kuma ɗan uwa abokin aiki wanda zai tallafa mu a mataki na fashin baki.
Gaddafi Isiyaku Muhammad.
To Malam Gaddafi, za mu fara kallon gasar Premier yacce ta fara, wanda da mun so mu kasance tun a makon farko, to amma ba mu samu dama ba. Yau dai ga mu da wakilai guda biyu daga ƙungiyoyi na gasar Premier, kama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma Ibrahim wanda yake a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Yau za mu tattauna ne akan ita gasar Premier a cikin takaitaccen lokaci, duba da yadda samun ludayin ƙungiyoyi da yadda suka fara a gasar Premier a bana.
A ita gaskiya gasar, kamar yadda jiya na yi sharhi nake cewa gasar Ingila ko Premier League ta ƙasar Ingila daban take da sauran gasoshi. Duba da za ka ga ita kanta gasar ma an fara da hamayya ne bana. Duba da ka kalli kamar wasan derby aka fara bugawa tsakanin Arsenal da Manchester, za ka ce kaga gasar tana tafiya yadda ya kamata, wanda Arsenal ba kasafai ta fiya samun nasara kan Manchester ba. Duk sanda aka zo za ka ga Manchester ta mata dukan kawo kani kawai ta wuce ta kawai ta tafi da makunan. Sai dai a karan farko a gasar nan kuma a kakar farko a wasa farko a Arsenal din ta shammaci Manchester United, ta dan sa mata ƙwallo guda ɗaya mai ban haushi. Kuma za ka ga yadda Manchester ta kukan kura ta mai yiwuwa wajen ganin duk yadda za ta yi ta ga ta farke wannan ƙwallayen, amma hakan ta bai ci ba. Wato haka za ka gani cewa Manchester watakila in suka tafi aka kafin zira musu ƙwallo, bayan an zira musu ƙwallon da suka fafa wannan wasan, to a za ta ba wa mara kunya. Za ka ce za su iya yin kakan nan su zo su yi a zo a gani a cikin wannan kaka. Wannan shine a ɗan takaitaccen zance. Haka zalika ka kalli wasan Southampton, ka kalli wasan Chelsea, kyar kowa da kyar ya kwaci kansa ne cewa a nan wanda ya buga ko kuma suka buga. Gasar gaskiya tana kayatarwa bana, sai dai mu ce ba sai dai mu ce san barka.
To wace ƙungiya daga farko tukun da yanzu za mu iya cewa wace ƙungiya ka fi sa rai a kanta, kuma wanne ƙungiyoyi kake ganin cewa za su iya kasancewa a mataki na sama-sama a gasar?
A mataki na musamman farko za ka ga ita kanta Arsenal wanda mai horarwa yana nuna shi bana kofin kusan kaka biyu yana yin na biyu a jere, wanda yana ta ƙoƙarin ya gyare-gyare, wanda in ba manta ba Kai Havertz ta tafi injury, amma ya yi ƙoƙarin siyo Eberechi Eze domin ya maye gurbinsa. To za ga suna ta gyare ganin kakar ta ba su abin da suke buƙata. To zan iya cewa ina ga Arsenal in sun yi abin da ya dace, za su iya rabauta kuma su kara makalewa a wannan na biyu. Sannan haka zalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, za ka ga horarwar a karan farko da ya zo wannan ƙungiya wanda aka yi tunanin ma ba samu abin da ke buƙata ba, sai tafi a ƙungiyar yadda ya kamata kuma ya samu rashi gasar. To za ka ita ma wannan ƙungiyar ba za ka ce ita ma ba za a nema da ita ba, ƙungiya ce wacce za a nema da ita. Ita kanta Manchester United zan iya cewa za a iya neman wannan kofin da ita. Haka za ka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita ma tana cikin ƙungiyoyin da za a nemi wannan kofi da ita. Haka zalika Man City ita ma karan kanta tana cikin wanda za a nema. Wato gasar za ka ga ba za ka gane wace ƙungiya ba ce za ta lashe sai kusan a an zuwa ko an juya, sannan za ka iya cewa ga wacce kake tunanin za ta lashe wannan gasa. Saboda gasar ya gasa ce mai ban wahala, ko masu hasashe sai dai kwamfuta Opta kaga sun yi hasashen ba suna tunanin a ƙungiya kaza ce za ta, amma mu hasashe da muke yi a yanayin a tafiyar da ƙungiyoyin suke zan yi wa sun fafata kusan watanni 10 zuwa 20 din, sannan za ka fara cewa ga ƙungiyar da kake ga za ta lashe wannan gasa.
Ok, to bari mu koma ga shi dan wa ɗaya bakon namu a shi sallama da sauraro Ibrahim, muna tare da koma ga shi bakon namu na yau. A yi shi.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Aliyu Adamu Idris.
To, Bala Aliyu, za mu ce mun ga ƙungiyar ka ta fara da kafar hagu, za mu iya cewa sun sha kashi har gida da ci 1-0 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ya kaji, ko kuma mu ce kake kallon yanayin wanda za su fara, wanda idan Allah kamar ranar Lahadi za a fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wadanda za mu iya cewa baya bayan nan sun yi wasanni da dama waɗanda kuma ƙungiyar ƙafa ta Manchester United ba ta iya samun wasu gagarumin nasara ko ma ba ma ta iya samun nasara a kansu ba, wanda za mu iya cewa a wasanni biyar biyar na ƙarshen nan da Manchester United ta fafata ta yi samu nasara ne a wasa ɗaya kawai, duka ta yi rashin nasara a wasanni huɗu da suka rage mata. Ya kake kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United duba da ita cewa sun yi gyare-gyare a wannan shekarar? Me wannan irin tunani kake da shi, ko kuma ce me kake ya kake hangen ƙungiyar za ta kasance a wannan shekara?
Yau a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar abin da ka faɗa, eh ƙwarai, Manchester United wata shekarar da gabata mun samu problem sosai a cikin irin wayannan hidindimun, kamar attacking namu ko midfield ɗinmu, yawansu ba sa jajircewa a cikin abin da muke so mu cimma a ƙudurinmu, kamar dai yanayin pattern ɗin coach ɗin da ya ɗora su a kai ba su fahimta ba. Shi yasa ya faɗa mana cewa tun zuwan su yake faɗa mana cewa wannan za mu sha wahala a season, amma kuma akwai lokacin da za mu yi farin ciki. Eh tabbas wasanmu da Arsenal na gamsu irin taka ledar da ƙungiyar Manchester United suka buga.
Duk da irin rashin nasara da kuka yi, kace a ce a gamsu.
Akwai bambanci tsakanin bara da bana. Duk wanda ya kalli wasanmu na last week da ya kalla da Arsenal, Arsenal ba su yi mana komai ba tun daga 1 minute har 90 minute. Manchester United sun yi ball.
Ai kamar misali, kamar da ce ai misali an fan a samu nasarar, ba wai a riƙe ƙwallon ba, duk wata ce aka ce duk da cewar Manchester ta danna Arsenal din fiye da ita ake tunani.
Kwarai haka ne maganar da ka faɗa, nasara ake so, amma mu yanzu da muke a halin wani irin hali a cikin ƙungiya ta Manchester United, wannan gyaran muke buƙatar mu samu mu daidaita mu yanzu.
Ai kamar misali za cewa duk gyaran da za a yi, duba da idan ka kalli irin 'yan wasannin da ta kawo, a ce bata gama gyara ba har yanzu.
Kwarai da gaske, har yanzu ba a gama gyara ba. Manchester United akwai guri guda biyu zuwa uku wanda ya kamata su gyara. Na farko, muna son central midfield wanda ya cika central midfield, kamar wannan Baleba ko kuma wannan Adam Wharton, irin su haka, kamar irin su Barella na Inter Milan. Kaga irin wa'annan irin pattern din da Manchester suke yi, wannan ne suka yi zabin da irin su yanzu, kamar irin su Enzo Fernandez, kaga shi wannan shine asalin central midfield a gurin. To irin su muke buƙata a kawo, ko Baleba ko Wharton a cikin guda
biyu. Misali kamar su yanzu 'yan wasanni da kake magana ci kuma kulub din su zai iya sakan su gwara gara ma za mu iya cewa kamar Adam Wharton za a iya sakin sa, amma za ka kalli kamar Manchester United wasu fitattun 'yan wasanni da ake tunanin cewa za su iya kawowa ba su fiye mai da hankali su kawo su ba.
Shi yasa ai yanzu idan zaka kula da transfer Manchester United ta wannan shekarar, ai ba waɗansu manyan players suka ba, ai average player ne, tun daga kan Mbeumo, ka ɗauko Cunha, sai waye, ka ɗauko Sesko, ka ɗauko wannan yaro Diego Leon ɗin, duka ai ba wani sanannu ba ne a duniya. Shi za ka ga Manchester United ɗin ai gina asalin Manchester ake so a dawo da ita. Saboda bari in maka misali da idan ka ɗauko ka ce Sancho, ka ce Antony, ka kawo su, ka ce Rasmus Højlund, ka kawo mana su kaca kaca ga su nan wanda suke ɗaukan asalin albashi ba sa mana komai, irin su Rash su waye, suna ɗaukan albashi sama da 300, amma mutum ba zai iya maka 20 plus goals a shekara ba.
To ai misali zaka kalli kamar za a iya cewa ko daga Manchester United nan, duba da yadda za ka kalli shi Antony da ya bar ƙungiyar da ya je cikin wani club din har tallafa musu ya je zuwa wasan ƙarshe bai samu nasara ba. Shi ma abin nan wannan ɗan wasan da ya tafi Barcelona, Marcus Rashford, an ga irin gudunmawar da ya bayar a ƙungiyar ƙwallon ta Aston Villa. A ce daga su ne ko kuma ba da ba a ganin cewa daga club din ne?
Matsalar guda ɗaya ce, mun gyara matsalar yanzu.
25, 27% na football a Manchester United na Glazer family ba ne. Sir Ratcliffe ne.
Daman su ake ganin, su ake kallon cewar kamar su ne suke da matsala.
Su ne matsalar Manchester United. Kuma yanzu nan gurin mun magance shi. Ratcliffe yanzu ya zo ya ci yake so, me yasa ya ɗauko mana Omar Berrada daga Man City, ya ɗauko mana wannan Wilcox daga Newcastle, aka zo aka ɗauko mana Dan Ashworth daga abin nan ɗin nan, wani duka 'yan Premier nan, manya-manyan directors nan da wannan wanda suke zuwa suke siyo mutane kamar
'yan wasa, agent, na gane.
Mutane 'yan wasa. Shi sa tashin farko Wilcox ya ce duk wanda zai yi, wanda ba zai yi ba ga hanya nan. Shi sa tashin farko aka ce masa coach ɗin duk abin da yake ya ce baya son, ba zai amfani da Sancho ba, Garnacho ba, Rashford a ciki ba, Antony, mutum nan da ya lissafa ba sa cikin fatan nasa, ba sa tsarinsa, saboda Manchester United so ake a ita asalin Manchester.
To misali ai yanzu misali a ce kamar babu su Garnacho, duba da ita haka kalli kamar waɗancan 'yan wasan da ka lissafo su, Garnacho kamar ya fi ba da gudunmawa a kansu.
Ba mu da matsalar Garnacho. Yanzu last season idan ka duba problem ɗin Garnacho, ba wai na ce maka bai iya ball ba ne, a'a, ya iya ball, akwai problems a tare da shi. Wannan rasar kunya tasa, rasar kunya a bal kuma kai ma ka sani ba ta kai ba, ba za ka je ko ina ba.
Duba idan muka yi misali ma da kamar Vinicius, abubuwan da suka faru da shi a shekarar ta gabata.
Ba ka kaiwa ko ina, babu wani mataki da za ka ɗauka a ce wai kai ne.
Ga irin su Mario Balotelli duk babu inda suka je su ma.
Ba su je ko ina ba. Isa na maka cewa Manchester United a bana, yanzu a wasan gobe zan ƙara tabbatar maka da cewa Manchester United gyara muka fito, saboda 100% zan je ni kallon wasan Manchester United akan cewa na gama da wayannan Fulham din na su tun fesa.
A ce ka cinye su, duba da yadda suka rinka baka matsala a shekarar da ta wuce fa, idan ka duba ka gani.
Last season, ka duba last season, idan baka manta ba, wasan mu da su, wasa mu wasa biyu muka yi draw a Old Trafford, muka je mu gidansu muka ci su 1-0 aka tashi, ba samu wata nasara a kai ba. Wasanni 5 da kake jerowa kamar shekara 2 zuwa 3 baya ne. Idan haka ne kuma, idan har asalin statistics din zaka bi, akwai shekarar da sai da na musu ci uku ma a shekara guda ɗaya. Guda biyu na ci su a FA Cup da Carling Cup, na ci su a Premier League. Duka haka ne su. Saboda haka ni Manchester United yanzu ban wai saka mu a cikin masu layi za mu ci kofi ba, na saka mu a cikin dole ma za mu fito a top 4, saboda asalin qualities ɗin club ɗin mu yanzu idan ba club ɗin mu ba wai kowa ne san kowa. Yanzu a ce kowa ya san kowa, mun shekara guda a da wannan squad ɗin namu, to tabbas sai an saka mu a cikin masu Premier League. Amma a yanzu na gaya maka cikin rubuta ka, ina cikin da zan fito a top 4. Ba na sa
Misali ai yanzu za ka kalli kamar ɗan Tottenham ma na je yana cewa yana sa ran zai ɗauki Premier, a ce kai kamar kai babu kamar Manchester United a Premier, kuma a ce kai baka sa ran za ka ɗauki Premier a karan.
Faɗa yake yi. Duk fans ɗin Tottenham da zai ce maka wai shi yana son cin Premier League, faɗa yake yi. Last two seasons.
To ai misali kamar an fara ganin shaida tun da a yau sun samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ci 2 da
Ba wannan shekarar suka fara wannan abun. Last two seasons sai da suka yi wasa 10 akan tebur ɗin Premier League, wasa 10 suka yi.
Tabbas.
In baka manta ba, akan tebur ɗin Premier League daga ƙarshe gaba ɗaya a cikin top suka fita duka. Saboda ka Tottenham kar ma saka su a cikin club ɗin da su ci kofi. Ni na faɗa maka, in dai na kama da kyau bana, dole akwai abin da zan cimma a Manchester United. Dole ne sai na dawo kan ganiya ta. Haka maganar sayayya kuma ba mu gama ba, muna buƙatar gola. Yanzu haka akwai wani yaro a Royal Antwerp, ba something Lammens, wannan Manchester United sun riga sun gama da shi, yanzu club to club ne za su yi magana kawo shi. Wannan golan dole za a kawo mana shi Manchester United.
To kamar
kawo mana guda ɗaya wannan central midfield na gama, kowane ne zo shi zan shiga wasa da shi 100%, kuma zai na buga duk abin da nake so na buga, saboda akwai siyayya guda biyu a Manchester United wanda na san wannan siyayya ko dan wani club ne ya sani wannan siyayya ta sayi. Idan ka ɗauko Mbeumo, wannan siyayyar babu alfa ta sayi. Haka Matheus Cunha daga Wolves, wannan siyayyar ma ta sayi.
Duba da in ka kula ma kamar ya motsa sosai.
Masha Allah, babu wanda bai motsa ba a cikin su, dan wannan motsawa da Mbeumo ma yayi a cikin rating ɗin wasan gaba ɗaya, Cunha ya shi kawai an hasko Mbeumo, amma Cunha ya fi shi rating a cikin wannan wasan, saboda duk wani abu da yake a ranar idan ka kula jagoran mata ɗin gaba ɗayansa ba za a nuna shi ba. Waye? Bruno Fernandes. Duka Aikin ya koma kan Queen Hart nan. Duk shi yake
Shi yake shiga da ƙwallon da
Masha Allah. Saboda haka ni yanzu Manchester United a nan shekarar hankali na kwanta, zan je na kallon wasan Manchester United, ba wani tashin hankali.
Ga dan abin da Ibrahim ba ya sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yawa, Malam Ibrahim, za mu so mu ji kai ma mahangarka kan ƙungiyar ta Chelsea, duba da ya ci mun ga yau. To bari in shigo da Malam Gaddafi. Malam Gaddafi, shigo ka sake duba mana shi maganganun da shi Ali akan kungiyarsa ta Manchester United kafin shi Ibrahim ya dawo. Yawa, shi Ibrahim din ya dawo. Kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Yawwa, ya kai kallon ƙungiyar ta Manchester ko in ce ta Chelsea, duba da irin tafiyar da ta fara, ko kuma za mu ce ma ta daɗe a cikin tafiyar, tunda ita ta samu nasarar ɗaukar Club World Cup, waɗanda ana kallon cewa kamar ba za ta iya zuwa wannan matakin ba, kuma ta zo. A wasan farko ƙungiyar ka ta yi draw da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, sannan kuma a jiya ta samu nasarar kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United da ci 5-0. Ya kake kallon tafiyar ita ƙungiyar ka, kuma a wani mataki kake tunanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya karewa wannan kakar?
To Malam Jabir, gaskiya yanayin tafiyar da Chelsea take yi, gani da yanayin a wasan buɗe shi da ita da Crystal Palace, ni ina tunanin kamar ba sabon abu ba ne. Duba da yanayin
Ai ba a ai kamar ba a ce ba sabon abu, duba da ya ce za ka ga ai duk suna birnin London ne, wasan hamayya ne kaga, kuma kaga babu ne a wasa mafi wahala ma da za ka kalli cewar ƙungiyoyi idan suka fito a cikin gari ɗaya suna ba wa junan su wahala, ai ba a ce kamar ba sabon abu ba ne.
Eh, ai shi ne na gaya ma, kamar wanda ya san a yanayin yadda darin yake da ne ba wancan na yanzu ba. In ka ɗauko tarihi tun daga 2003 zuwa 2004, 5, 6, duk da suke kusan ina tunanin Crystal Palace takan iya yin wani tabbaka abin arziki. To idan ka kalli yanayin, bari in dawo ƙungiya ta Chelsea, ba zan tsawaita ba dangane da yanayin lokaci.
Eh, lokacin mu ba yana karo a yanzu.
Yanayin tafi da Chelsea take yi, da yawa wasu kafin ta ɗauki FIFA Club World Cup suna ganin kamar ba za ta je ga mataki mai nasara ba. To amma wannan tun daga lokacin ɗaukar kofin su na wannan conference suka zo suka yi wannan kofin ana da, sannan suka wajen ɗaukar kofin inda ya ƙara haskaka su da kuma karsashi da suka samu da kuma abubuwa da dama da building team da suka samu, gaskiya wannan kofin da suka ɗauka ya ba su da. Sannan kuma abu na biyu na ka ga a matsayin ka na mai fashin baki, gaskiya tana tsarin ɗaukar Premier a taƙaice na. Sannan abu biyu
Wanda ai misali idan ka akwai maganar da mai horarwa Arne Slot na Liverpool inda yake cewa yana kallon cewa ita ɗaya ce za ta iya bashi matsala, duba da ɗaukar Premier ma da yi wai kamar dan bata lokaci ne. Kai ka yarda da wannan, ko kuma za mu ce kai za ka iya yarda tun da kai magoyin baya ne?
Eh, a'a, amma ko ni ba ko a kai misali kai a matsayin ka na mai bincike da bibiya, idan ka duba ka kalli wannan statistic din da ya fitar shi Ancelotti din, maganarsa gaskiya ne. Sakamakon a kakar da ta wuce ta samu matsaltsalu na misali kama daga kan coach, gama da kansu a players din, bai ma san ya kamata ya arrangin din ba, bai san wanne misali ƙalubale zai fuskanta a cikin wannan Stamford Bridge ba. Duk da dai yana cikin a Premier League ya koyar da Leicester, an ka ɗauko ba wani team ya ɗauka babba da ya ƙoƙari sai wannan. To kaga dole akwai ƙalubale a kansa, akwai rikicewa. To amma da ya gane bakin team a bakin zaren, ya kalli yadda alƙiblar team ɗin take, gaskiya ni yanzu ba ma wai a'a Liverpool ba, Arsenal, Liverpool, Man U, Tottenham, a me take da ɗaya sauran Man City, gaskiya Chelsea za ta ja musu kunne a bana. Ancelotti ba wai a'a iya Chelsea ba, akwai shi da yawa. To ita Chelsea gaba ɗaya duka tana za ta ja wa'annan kunne ne, amma saboda yanayin tafiya da in ka kalli wasu lokacin da suka buga, Chelsea ta buga wasa da Crystal Palace, akwai waɗanda suke ganin cewa kamar har yanzu Chelsea su shirya ba, musamman mu magoya baya na nan gida Najeriya. To amma ni a bibiyata da kuma yanayin kallo da nake yi da an jima ana ɗan kallar abin ne, na san cewa na ne duk da duro zama matsala a wani lokacin. Amma in abin da na bari, gaskiya bana Chelsea za su tafiya mai kyau, kuma tafiya ce ta sa a duba yanayin yadda aka zazzaga da rairaya a tim ɗin. Abu ɗaya ne yake taɓa Chelsea shine a tsayayyen center back, amma an ka kalle suna da matasan 'yan wasa.
Na benci da na ciki dukkan sun an sauko suna ba da abin da ya kamata. To kaga irin wannan, ko da league ya tafi da irin matsalu na injury da abubuwa da suke tabawa, to gaskiya zai musu karanci. Saboda in ka kalli wasan da suka buga dangane da su da Palace, in ka kusan kowa ne ya ci bal, ba da dora alhakin cin bal akan mutum ɗaya zuwa biyu ba. To wannan ma yana taimakawa team kiya samar da wani abu da ake so. Idan aka ɗora mutum ɗaya yakan zo ya kasa, duba da yanayin barin tsokaci, ka kalli Man City yau an ɗora ma Haaland alhakin dole zai ci ƙwallo shi kaɗai. In ka kula kuma
Da za ka ko a shekarun baya tafiyar da suka rinka yi ma kamar ba wai yara can ne akan lalle lalle, kamar sun fi a lokacin da ba su da standard na
Ina jin ka, kace me?
Na ce kamar sun fi ƙoƙari a lokacin da ba su da standard number 9, kowa zai iya su Kevin De Bruyne duka za su iya shigo su bana su ba kowa ya ba da gudunmawarsa cin ƙwallo kamar yanzu abin da suka Su Manchester City a misali kana magana akan cewar a yau an ɗora masa nauyin cin ƙwallo ne gabaki ɗaya shi kaɗai, so kaga kamar sun fi ƙoƙari a lokacin da ba su da standard number 9.
Kenan. Eh to idan ka kalla shi ne abu da na baka misali, ka kalli a wasan da su wannan suka buga West Ham, afwan na Palace, wasan su ne su Chelsea. In ka kalla bakin cin ƙwallon yana gaba, yana ga tsakiya, yana ga striker. To kaga abu ne wanda na ga dama zai ba da abu mara mai ma'ana sosai gaskiya. Dangane da yanayin ka kalli team, bari in karasa, ka kalli team kakan samu waɗanda akwai creators, akwai masu cire kamar abubuwa da dama na dabaru da sauransu, ba iya ga 'yan gaba. To gaskiya yakan taimaka ƙungiyar sosai. Dangane da Liverpool, kalle su kakar da ta wuce, ba iya Muhammad Salah ba ne yake ƙoƙari. In ka kalli midfielder su wannan Mac Allister, su ga su Szoboszlai, duk suna abin da ya kamata. Ka sukan taimaka ƙungiya gajiya da kuma ɗora alhakin ko ai ko ba ba akwai wanda zai yi. To wannan ma ya sa wa ɗan wasa karsashin ya kamata ya yi abun zo ka gani. To gaskiya idan ka kalli Chelsea wannan abubuwan kusan ta ɗan har haɗa su a wannan kaka, sai dai fatan nasara da kuma Allah ya ba su a wannan kaka da za a buga.
To Malam Ibrahim, muna godiya, za mu so a kasance da mu, za mu dawo a ranar Alhamis insha Allahu bayan an raba group da state na gasar zakarun nahiyar Turai a ranar Alhamis. Muna tare za ka kasance da mu domin ta bakinka da kuma garka akan ƙungiyar ka ta Chelsea. Muna godiya. Malam Gaddafi, cikin minti zan shigo ka ɗan tsokaci kan waɗannan mutane guda sai mu kulle shirin.
So alhamdulillah, ka san kowa ƙungiyar su zai fito ya kare, kuma a can a magana fashi baki ba ruwanmu da wannan ƙungiya ko wannan ƙungiya, za mu fashin baki ne ka. A ka san kamar yadda na faɗa tun farko cewa kakar wasan yanzu aka fara, kuma ba a gane mace to sai miya ta ƙare. Wannan duk wasannin farko ne. To a kowanne yana ƙoƙarin ya ga zai saisaita ƙungiyarsa. To kakar ba za ka gane fashin bakin waye zai ɗauka, kamar yadda na faɗa tun farko, sai an buga kamar wasa 10 za ka fara hasashen ina kowace ƙungiya makomar ta yake. Wannan shine a ɗan taƙaice abin da zan yi cewa, amma yanzu duk kamar an yi wuri ganin cewa aka ce ga wacce ta ɗauki a wannan gasar a daidai wannan lokacin.
Wato duka duka nan za mu katse shirin a madadin Jabir Musa Isa na sarki tiki mai tiki taka nake cewa mu haɗu da ku a sati mai zuwa, ko kuma ce a ranar Alhamis bayan an raba jadawalin gasar cin kofin nahiyar Turai. A madadin yan uwa abokan aiki wanda suka taimaka min, Aliyu Adam Idris da kuma shi Ibrahim da ya kasance tare da mu daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, sai kuma Gaddafi Isa kuma da ya tallafa min a mataki na fashin nake cewa mu haɗu da ku a ranar Alhamis idan Allah ya kai mu.